أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Mun yi bayani al-muqsitu a zama biyu da suka gabata. Yanzu mun zo kan aljami'u da muka fara shi. Muka ce aljami'u shine wanda ya hada sifofi guda biyu. Aljami'u shine wanda ya hada kishiyoyi guda biyu. Shine wanda yake mu'allif bainal mutamathilat wal mutabayinat wal mutadaddat, abubuwa masu kama biyu da masu hannun riga biyu da masu kishiyanta juna guda biyu. Kamar yadda ya haɗa jinsosi daban-daban kala-kala masu kishiyantar juna a cikin jikin mutum ɗaya. Ubangiji a cikin halittar mutane ya sanya abubuwa iri ɗaya, ya sanya abubuwa iri daban-daban. A cikin jikin mutum ya sanya bushewa da ɗayantaka da ɗanyantaka, ya sanya sanyi da zafi, ya sanya ɗaci da zaƙi, ya sanya tsami da bauri da a cikin jikin mutum da cikin halittu daban-daban. Idan mutum ya gane Ubangiji haka yake, sai ya haɗa guda biyu shi ma. Ta ya zai haɗa su? Ya nemi tsarin Ubangiji daga duhunsa, ya nemi haskensa. Ya nemi tsarin Ubangiji daga talaucinsa, ya nemi wadatarsa. Wannan shine zai zama bawan aljami'u. Ta wani ɓangare yana zama bawan aljami'u, ya zama jami'u ta hanyar inda yake zafi a zafafa, inda yake buƙatar sanyayawa ya sanyaya, inda yake buƙatar sulhu ya sulhu, inda yake buƙatar kare kai ya kare kai. Ba zai yi ba ɗan ta'adda ya kawo hari sai mutum ya ce ai haƙuri. Nan matakin ɗaukan mataki ne da kare kai, ko da ko zai kashe ransa wajen kare kansa daga ta'addanci. Amma bayan Allah suna zaune ko sun zo masa don tattauna, a nan wajen dole mataki na sulhu, mataki na tattaunawa. Wannan haka yake. Haka yake a rayuwar yara, haka yake a rayuwar zamantakewa auratayya, haka yake a rayuwar mutane, haka yake a rayuwar kowace rayuwa, sai rayuwar siyasa. Inda yake buƙatar zafafa ya zafafa, inda yake buƙatar sanya ya sanya. Ba zai yi ba ya zama komai sanyawa ko kuma komai zafafa, wannan kuskure ne. Bawa idan ya zama haka shine ke samun ta'adul, daidaito, shine ke samun takamul, kamala, kamar yadda Ubangiji yake alkamil, shi kuma sai ya zama kamil, Abdul kamil. Wannan a taƙaice kenan. A sifa ta gaba, alganiyu almuguni, mai wadata ko mai wadatarwa. Ubangiji shine ya samar da komai, shi samuwarsa ba ta da iyaka, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Saboda haka shi alganiyu ne, tunda samuwa wajibi ce gare shi, yana da komai kenan, komai yana da shi. Amma almuguni shine mai wanda yake kuma yana da shi kuma yana ba wasu. Idan mutum yana son wannan sifa ta tabbata gare shi, sai zama baya buƙata wajen kowa sai wajen Ubangiji ya kenan. Sannan kuma duk abin da yake da shi ya zama yana wadatar da mutane da shi. Ilimi ne, tunani ne mai kyau, ƙarfi ne, kuɗi ne, sai zama yana taimakon al'umma da shi. Almani'u shine mai hanawa, sai ya zamanto ya hana. Ta yaya yake hanawa? Hanawa tana nufin ta ɓangaren kariya ko ta ɓangaren hana wani alheri, duk zai yiwu. Ya hana halaka ta same mu, wannan shi ne almani'u. Sabuban halaka daga jikinmu da rayuwarmu sai ya hana mu, sai ya kore mana su. Wani lokaci almani'u da wannan ma'ana tana da ma'ana alhafiz, mai kiyayewa, wato ya hana sharri ya same mu. Wani lokaci kuma khairi yake kangewa ga wanda bai cancanta ya samu ba. Wani na so ya samu mota, wani na so ya samu gida, wani na so ya zama shugaban kasa, wani na so ya zama chairman, wani na so ya zama shugaban makaranta, wani na so ya zama babban malami, sai Allah ya hana. Saboda Ubangiji bai hukunta masa samun wannan ba, bai rubuta masa samun wannan ba. Ubangiji subhanahu wataala yana ganin samun wannan gare shi lalatawa ne da dagulawa ga tsarin samuwa, sai ya hana shi. Ko kuma lokaci alheri ne ga shi mutumin, zai ga ya hana shi mulki, yana ta bakin ciki, bai san alheri ba ne gare shi saboda ya hana shi halaka ne. Ya hana shi zama malami saboda mai alheri ne gare shi, saboda in ya zama malami zai barna ne, ba shiryar da mutane zai batar da su zai.
Ya hana shi kuɗi saboda mai in ya samu kuɗin zai sharri ne da su, zai abubuwa na masha'a da su wanda yake marasa dacewa, sai ya hana shi. Ala ayi halin, yana iya zama ta hanya biyu daban-daban. So da haka almani'u yana iya zama ta hanyar kiyayewa, yana iya zama ta hanyar hana wasu alheri wanda a zahiri ya hana alheri ne, amma a baɗini gaskiya alheri ne hannun alherin. Yawa wasu suna ganin mulki alheri ne, in ya hana to sai zama hannun ne alheri ga shi wancan da aka hana. Wannan duk abubuwa ne Ubangiji subhanahu ta'ala. Addaru annafi, Ubangiji shine addar, shine annafi, shine mai cutarwa, shine mai amfanarwa. Me yasa? So duk wani alheri daga gare shi yake bisa asali, duk wani sharri daga gare shi yake, duk wani amfani daga gare shi yake, duk wani abin da yake cutarwa daga gare shi yake, lafiya daga gare shi take, cutuwa daga gare shi take. Idan mun samu cutuwa daga gare shi ne, idan mun samu lafiya daga gare shi ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda yake mai amfanarwa, shine wanda yake mai cutarwa. Sai mu nemi amfaninsa, mu nemi tsari daga cutarwarsa. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala duk wannan amfanin da cutarwa din yana yi ne ta wasita, kamar yadda muka ce Allah ya sanya sababi a komai. Duk abin da zai faru Ubangiji ya sanya sababi. Saboda haka muhimmi shine a samu wannan bayyana sababi. Annuru, Ubangiji shine haske. Me haske? Haske shine abin da yake a kan kansa bayyananne ne kuma ya bayyanar wa wani. Idan misali muna ɗaki mai duhu ana kawo haske, me zai faru? Sai mu ga haske ya bayyana ga kansa kuma ya bayyana mana abubuwan da suke tattare da mu, ya bayyana da sauran abubuwa. Wannan shine haske. Haske shine mai bayyana ga kansa, mai bayyanar da waninsa, shine haske. Saboda haka idan muka samu bayyanar abubuwa ka kawo kanmu, mun samu haske. Idan muka samu bayyana ga kanmu, abubuwa suka zama bayyana gare mu, sai mu zama haske, sai mu saka wasu. Ɗaya daga cikin haske shine ilimi. Ilimi yana sa matsaloli su bayyana ga shi ma'abocin ilimi, kuma ya haskaka wa sauran mutane wannan matsaloli na ilimi, sai su samu ilimi. Saboda haka bayyana ga kansa da kuma bayyana ga waninsa, bayyanarwa ga waninsa. Ubangiji subhanahu ta'ala shine samuwa ga kansa, mai samar da waninsa. Saboda haka shine sai zama shine haske. Allahu nuru samawati al-ard, Ubangiji ne hasken sammai da ƙasa, shine mai shiryar da sama da ƙas, shine mai shiryawa ga kansa, mai shiryarwa ga waninsa, mai samuwa ga kansa, mai samar da waninsa, mai wadatuwa ga kansa, mai wadatar da waninsa, mai haske ga kansa, mai haskaka waninsa. Wannan shine annur. Amma alhadi, mai alhadi? Alhadi shine mai shiryawa. Babu wani abu a bayan ƙasa sai Ubangiji ya zama shine shiryar da shi. Shirya ce ta takawiniya da muke cewa shirya halitta, ko shirya ce ta shirya ta shari'a. Shirya ta takawiniya ta halitta shine Allah ya halicci komai daidai gwargwadon yadda ya ga dama, bisa adalci, bisa maslaha da hikima. Nan ba san adalci ba ne, ba san hikima ne, bisa hikima. Mun ga yadda Ubangiji ya halicci kudan zuma, ya sanya shi mai zuwa cikin amiya ya ba da zuma da yake waraka ga komai. Mun ga yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum, ya sanya shi da wannan marhaloli domin ya samu kamala, ya wuce je wancan gida. Mun ga yadda Allah ya halicci komai da komai, mun gani. Hatta da wannan duniya da Allah ya sanya ta yar kaɗan, hikima ce. Shekara 60, shekara 70, shekara 80 nawa ne a duniya? Shekara 100 nawa ce? Ba komai ba ce, kamar awa ɗaya ce ta wuce. Saboda me? Saboda ya yi duniya ne gidan jarrabawa, ya sanya shirya a ciki. Wanda ya shirya sai ya samu amfani a can, wanda bai shirya ba ya tafi da sai ya samu matsala a can. To sai ya sanya shi haka nan, shine mai shiryar da komai, mai sanya shi komai a matakinsa, Ubangiji subhanahu ta'ala. Saboda haka shi Ubangiji shine mai shiryawa, ya shiryar da bayi, ya shiryar da su amfaninsu, ya shiryar da su cutarsu domin su gane. Hatta da dabbobi ya ba su shirya ta kaini, ya ba mutane shirya ta shir'iyya ta hanyar aiko musu annabawa. Allahu allazi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ya halicci komai sannan ya shiryar da shi, ya shiryar da su ta hanyar bayinsa annabawa, malamai. Ya shiryar da su zuwa ga rabotar lahira, ya shiryar da su zuwa ga rabotar duniya, ya shiryar da su zuwa ga abubuwa daban-daban.
Wannan shine Allahu subhanahu wa ta'ala. Albadi'u, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine albadi. Me albadi'u? Albadi'u shine wanda yake babu kamarsa saboda ƙayansa, saboda tsananin ƙayatarwarsa ba kamarsa. Na'am, albadi'u wani lokaci tana nufin mai fararwa. So da haka wanda yake shine ƙago komai ya farar da shi babu shi, shine wanda babu kamarsa, shine albadi'u. Babu kamarsa a zatinsa, babu kamarsa a sifofinsa, babu kamarsa a ayyukansa. A cikin kowane abu shi mutlak ne, shine albadi. Don haka ba wanda ya cancanci albadi'u sai Ubangiji subhanahu ta'ala. Shine albadi'u tun azal kuma tun abad har abad. Shine yake banta da komai. Idan bawa yake banta da wata daraja, to shi ya bawan albadi'u ne. Bawa yake banta da wata daraja ya zama bawan albadi'u. Bawa yake banta da shirya ya zama bawan albadi'u. Manzon Allah sallallahu alaihi ya keɓanta da darajar shiryar da al'umma, ya keɓanta da darajar shiryar da duniya, ya keɓanta da darajar shiryar da dukkan halittun Ubangiji. Saboda haka shi yana badi'u ne, shi bawan badi'u ne a cikin maqamil hamd, matsayin da babu wani wanda yake da shi sai shi, matsayin godiya ga Ubangiji subhanahu ta'ala wanda babu wanda ya cancanta sai shi. Wannan shine ma'ana albadi'u. Makamin wilayar manzon Allah da Imam da Ahlul Bait ɗinsa babu wanda ya kai wannan. Su a cikin wannan badi'ai ne, wato badi'u ne, sun keɓanta da wannan. So da haka Ubangiji subhanahu ta'ala shine hakikan albadi'u. Allah ka keɓance mu da sifofinka na gari wa'inda ka ba bayanka, ya Ubangiji ka ba mu daga wannan sifofi, ka sanya mu cikin masu rabota cikin wannan sifofi har mu siffantu da su mu zama bayanka na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.